Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Nisa Adil, kashi na 22. Ta matarsa za ta iya ganin takarda kan dining Makiya? Lima ta yi tambayar gami da bin Makiya da ido. A hankali ta cire glass cup ɗin lemo daga bakinta tana kallon ƙawarta. Please Lima, ki tsaya kurin ki gani. Wasan zai fara daga yanzu nan. Girgiza kai kawai Lima ta iya yi. Na kira ma wayarsa a kashe. Makiya ta magana cikin fuskar damuwa. Ta kai baki Lima ce gami da ɗaukar wayarta da ke ajiye kan center table ta bedroom ɗinta don amsa wayar. Fitowar ta kenan daga wanka. A gurguje ta fara shirya kanta, haka sauri take ta je ta yi saving ɗin su mami. Tana cikin sa kayanta ne Adil ya faɗo cikin ɗakin, ƙarasowa ya zawanta. Kallon sa da gami da faɗin, "Mami ta fito falo ne?" Ɗan harara ce ita ma ta harare shi tana ɗaura ɗan kwalinta na tamfar Super Holland. Take faɗin, "Ya Adil, yau ka faɗa mahaukaciyar budurwarka kar ta kuskura ta zo gidan nan. Saboda me?" Murguɗa mishi baki ta yi gami da ɗauke kanta, "Idan ta zo zan haɗa ka da mami, haka zan tona asirinka." Da aka ta ɗauki mayafinta mai kala a tamfa ta bar ɗakin tare da bugo mai ƙofar ɗakin. Bayan ta yabi da sauri, dukansu sun samu mami da yaran Nuran har sun yi wanka suna zaune a kan dining. Da sauri ta isa gurin su ta ja kujera kusa da mami ta zauna. Adil ya zauna a kusa da Nuran. San da fitowa mami. Nan ta ja kulolin abincin ta fara zuba wa mami. Sannan ya Nuran. Kallon Adil ce wanda ya haɗe rai. Fakar idon kowa ce don bai mishi gwalo. Kwafa ya yi alamar zan kama ki ne, ta kuma ta kaɗa mashi idanuwanta. Da sauri ya ɗauke kansa, ran sai na faɗin, ai ta iya tsokana yarinyar nan. Cikin rashin sa'a mami glass cup ya kwafce a hannunta sai a kan farar takardar da ke gaban mami. Da sauri mami ke faɗin, "Subhanallahi." Saurin daga takardar ce wadda ruwa ya ɗan taɓa ta kaɗan. Warware takardar ce da sauri kafin ruwan ya ƙarasa shiga cikinta. Mami sai faɗa take don ta san Adil da shirme, mai ma takardar mai muhimmanci ce ya ajiye ta anan. Da sauri Nisa ta nufi kicin don ɗauko mofa. Ai me idan mami za su gani? Takardar saki. Ba ta san lokacin da ta miƙe tsaye ba, haka Nuran da Adil suka miƙe tsaye lokaci ɗaya cike da mamaki. Nan take idon mami ya juye. Gaban Adil ne wani irin buga, bai taɓa ganin mami irin haka ba tun tasowarsa. Da sauri ya Nuran ya amshi takardar domin ya gane ta gani, tun da ya san mami tana da matsalar ido. Tabbas takardar saki ce, ta yaya? Fuske takardar ya hannun ya Nuran, zuciyarsa ya tana neman tsinkewa. Ya saki Anisa har saki ɗaya, biyu, uku, kuma da hannunsa. Da sauri ya ƙarasa wurin mami ya buɗe baki ya magana. Kafin ya buɗe baki zai ya magana ya ji saukan mari hagu da dama. Daidai lokacin Anisa ta ƙaraso ɗauke da mofa. Sakin mofa ce gami da ƙaraso a gurin mami ce saurin tare ta. Hawaye ta gani a idon mami, haka a idon ya Nuran. Uwa uba Adil da fuskar sa ke cike da tsananin tashin hankali. Hannun mami ta miƙa wa Adil alamar ya bata takarda hannunsa. Babu musu ya miƙa mata. Hannun Anisa ta ja zuwa bedroom wanda gabaki ɗaya gigice take. Haka hankalinta na kan Adil wanda shi ma ɗin ita yake kallo. Zubewa ya a gaban Nuran idonsa cike da ƙwalla. Haka muryarsa na rawa yake faɗin, "Wallahi ban san na rubuta wannan takardar ba. Kai ma Nuran ba za ka yarda da ni ba? Ba ni ne wannan sakin ba. Na yarda rubutuna ne, amma wallahi ban san na rubuta ba. Please ya Nuran, ka yarda da ni." Cikin wata irin uban tsawa ya Nuran ne kafe shi gani da hankaɗa shi gefe. Ta yaya zan yarda? Ko ni na yarda, wallahi ka san mami ba za ta taɓa yarda ba. Tunda ta san handwriting ɗinka. Ka yi tunani da ƙwaƙwalwarka Adil, amma wallahi wannan rubutun ka ne. Ba na jin kowa sai Anisa. Mijinta da zuciyarta na iya tarwatsewa tunda kai baka san darajar so ba. Baka girmama Anisa ba, baka girmama san da take maka ba. Haka tana tsananin ƙaunar ka. Idan ta a kullum kai yake kallo, amma kai baka san hakan ba saboda baka girmama soyayya.
Ina son Anisa ya Nuran, please ka yarda da ni Nuran. Ya girgiza mata cikin takaici yake faɗin. Ai kuma wasan ya ƙare. Mr. Adil Muhammad, a fannin jarabawa so kam ka faɗi. Ban san cewa ya bace shashasha sai yau, mami ta faɗa tamkar za ta da ki Anisa. Ido kuma Anisa ta zuba mami. Ita kanta bata taɓa ganin mamin haka ba. Shin mami, wani ke faruwa ne? Ni ga wa Anisa takardar ta yi. Me wannan? Zaman zina kuke yi da hankalinki da iliminki? Ido waje Anisa ke kallon mami haka ta kurawa rubutun takardar ido tamkar mai son ta gano wani abu a cikinta. Hawaye masu zafin gaske ne suka fara sauka a kanta. Cikin muryar kuka yake faɗin, mene me haka mami? Mene miki? Ke ma ba kya son aure na da ya Adil ne? Mami, me zan gani? Ya Adil ya sake ni saki har uku? Ta yaya hakan ta faru? Shin mami, a nan ke ga wannan takardar? Bayan wasu 'yan awanni, mami ke riƙe da kwalbar faizina. Adil durkusha a gabanta yana wani irin kuka mai taɓa zuciya. Mami na riƙe da ita tana faɗin ya faɗa mata gaskiya ko ta sha. Hankalin Nuran ya yi mummunan tashi, ita ma Anisa durkushe take a gaban mamin. Tana kuka, tana tsoron, tana roƙon mami, amma ta kafe. Shi kan Adil ya kasa amsa laifin da bai san yayi ba. Cikin fushi Nura ne zuwa Adil yana faɗin, na rantse da Allah wanda raina ke hannunsa Adil, idan wani abu ya samu mami ba zan taɓa yafe maka ba. Ka amsa laifinka kawai. Lokaci da mami ta miƙa wa Adil kwalba hannunta. Idan har da gaske ba kai ka rubuta wannan takardar ba, haka kana son Anisa, ka damu da farin cikinta, sannan za ka iya mutuwa kanta, ka sha wannan gubar. Ga mamakin mami sai ta ga ya amshi kwalba hannunta ya yi saurin buɗe murfin. No ya Adil, Anisa ta faɗa da ƙarfi. Haka cikin zafin nama ta bincike kwalbar a hannun Adil ta shiga ja da baya. Hankalin Nuran ne ya mummunan tashi. Anisa, baki da hankali ne? Me zaki? Da hankali na ya Nuran. Ta ya zan bari ya Adil ya sha guba a gabana? Ban san me ke damun mami ba. Ku bar ni na ja ni na bar duniyar na mutu da sanya a Adil. Ya haƙuri ya Nuran, ki ya haƙuri mami. Kan Adil ta biyu wanda gaba ki ɗaya baya jikin nutsuwarsa. Ya saki baki da hanci yana kallon ta, hawaye a idonsa sun kasa tsayawa, zuciyarsa na wani irin buga kamar za ta fito saboda tsananin tashin hankali. Lokaci ɗaya ta kafa kwalbar poison ɗin a bakinta. Kafin su yi yunƙuri har ta yi jifa da kwalba alamar ta shanye. Da wani irin gudu Adil ya tunkare ta yana kwala mata kira cikin gigicewa. Da matuƙar tashin hankali ta fara layi kafin ta ƙarasa faɗuwa, Adil ya saurin taro ta ta faɗo a kan jikin shi. Lokaci da ya fashe da wani irin kuka wanda bai taɓa yin sa ba tsawon rayuwarsa. Buɗe baki ta yi za ta yi magana, kumfa ta fara fita daga bakinta. A gigita Adil ya fice da gudu daga cikin falon zuwa mota. Haka mami ya Nura suka bi shi a baya cike da tashin hankali. Kai da kawowa suka shiga ya ƙofar tiyata room ɗin da aka shiga da Anisa. Mami ce tsaye ita da Nuran, Adil ma tsaya can gefe ya haɗa kai da bango. Gabaki ɗaya ya yi wani irin gigicewa gami da fita hayyacinsa. Lokaci ɗaya ya ji an yi mai wata irin fusga. Ido da ke kallon mami wacce ta ci kwalar rigarsa. Hawaye na zuba a idonta. Cikin sarkewa murya take faɗin, Adil, ba zan maka baki ba. Amma wallahi mutum wani abu ya samu Anisa ba zan taɓa yafe maka ba. Saurin tura shi ke da ƙarfi cikin zafin nama ya yi saurin dafe bango. Jiya mami ke ta bar gurin gami da fashewa da kuka. Wani mugun kallo nuna ne ba Adil da shi ya bi bayan mami shi ma. A hankali ya zube gwiwoyinsa a ƙasa. Tun da yake tsayin rayuwarsa bai taɓa shiga tashin hankali irin wannan ba. Da ciwon Anisa zai ji wanda take cikin siraɗi na mutuwa ko rayuwa, ko kuwa da fushin mahaifiyarsa wanda ya san fushin mami ba ƙaramin azabtar da shi yake yi ba. Jiya ya an dafa shi a hankali da sauri ya dago nan idanuwansa yana kallon likita wanda ya kasance bature ne. Cikin harshen Turanci yake faɗin, an yi nasara, amma har yanzu ba ta cikin nutsuwarta. Haka numfashinta bai gama daidaituwa ba.
Don haka an sa mata oxygen don ya taimaka mata. Godiya ga Allah Adili, wanda ba ƙaramin tausayin Adil yake ji ba. Cikin harshen Turanci Adil ke faɗin, "Zan iya ganin ta?" "Za ka iya ganin ta, amma please ban da hayaniya." Adil ne ya gyaɗa mai kai gami da nufar ɗakin. Wanda lokacin an fito da ita daga ɗakin operation ɗin. Yana riƙe da hannunta na dama, hawayen fuskarsa na diga akan fuskarta. Haka zuciyarsa na wani irin fuska tamkar za ta fito. Bai san yana son Anisa ba sai da mami ta ga takardar saki. Wanda ya tunani iya tunaninsa bai san ya rubuta ba. Ya tabbata muddin babu Nisa cikin rayuwarsa babu amfanin rayuwarsa. Amma ta yaya zai tabbatar wa da su mami ba shi ya wannan sakin ba? Kifa kansa ya jikin gado ya rushe da wani irin kuka wanda bai taɓa yin shi ba iya tsawon rayuwarsa. Ganin mami ya sa ya saurin miƙewa tsaye haka yana goge hawayen idonsa. Idonsa ya mayar a kan Nuran, sai ya ga Nuran ɗin ya saurin ɗauke kansa. Jiki a sanye ya bar ɗakin. Cikin mota kuma ya zauna gami da ɗora kansa kan siyari. Yana kunno hancin motarsa, ga mamakinsa sai ya hangi motar Makiya a parking space. Tambayar kansa ya shiga yi, me kawo Makiya irin wannan lokacin? Faka motar sai ya kai tsaye ya nufa hanyar shiga falon gidan. Ba ta falo, kai tsaye ɗakin baccin sa ya nufa. Tsayawa ya caka bakin ƙofa ganin yadda ta tarwatse. Hotunan su window side shi da Anisa. Jan gara buɗe ƙofa ya sa Makiya ta saurin jiwa, suka ido biyu da Adil. Murmushi ta saka masa da ɗan murna ta zo za ta rungume shi, ga mamakin ta sai ta ga ya dakatar da ita cikin wata uwar tsawar da bata taɓa tunanin zai yi mata ba. Duk da haka bata karaya ba, hannayensa ta kamo, cikin sanyin murya take faɗin, "I'm sorry baby, na san ne maka laifi a kan kin sanar da kai plan ɗina na daren jiya. Ka yi haƙuri ka yafe min. Ina so na baka mamaki ne. I'm sorry, na yi laifi, kai na bisa wuya na." Ta wani langabar da kanta. Bude manyan idanuwansa yana kallon ta, tsoro da mamaki suka cika shi lokaci guda. Bai taɓa tunanin Makiya jahila ba ce sai yau. Wa ya sa ki Makiya? Wa ya aike ki? Ni na aike ki? Eh, ko na ce miki ina son rabuwa da Anisa? Sai yanzu na fahimce ki, ba tun yau ba, ba kya ƙaunar na nuna kulawa ta akan Anisa. Ba kya son mu zauna cikin farin ciki. Duk hanyar da za ki raba ni da Anisa kina ƙoƙarin yi. Me yasa Makiya? Me ne miki haka da zafi da za ki raba ni da mahaifiyata wadda ta fi kowa sona a duniya? Kin raba ni da ɗan uwana wanda yake share min hawaye na idan ina cikin damuwa. Haka kin yi ƙoƙarin shiga tsakanina da rayuwata wadda na fi tsananin buƙatar ta. Jawo hannunta ya riƙe gagan yana jijjigawa. Ya ce, hakan da kika yi kin zata shi zai sa na rage son Anisa? Ko shi zai sa na daina ba ta kulawa? To ko hakan da kika yi ko kaɗan ba ki rage min ƙaunata a cikin zuciyata ba. Ko da kin yaga hotunan ta kin ƙona, amma ba za ki iya goge soyayyarta a cikin zuciya Adil ba. Soyayyarta a cikin jini na take, yanzu na fara santa. Na yi da na sanin ki a rayuwata Makiya. Gabaki ɗaya kin raba ni da farin ciki na. Abu ɗaya rage miki yanzu, na roƙe ki ki raba ni da duniyan nan. Zaro ido Makiya ta gami da ja da baya, anya Adil bai samu taɓin hankali ba kuwa? Me kike jin tsoro Makiya? Babu wanda zai ganki fa. Fuskar kanta ce gami da ja da baya, tsorata cikin yin kuka take faɗin, ya ishe ka Muhammad. Me kake faɗa? Kana son Anisa? Ba za ka iya rayuwa sai da ita ba. Yanzu ka yi tunanin haka Adil? Ka yi tunani mai kyau kenan? A can baya nuna mun kake Nisa ba ta gaban ka. Haka ka fi kowa ƙaunar rabuwa da ita. Amma yau ina cike da mamaki, na faɗa maka labarin da za ka yi farin ciki. Amma ko kaɗan fuskar ka bata nuna hakan ba. Me yasa ka canja? Adil, me yasa ka yaudare ni? Ƙara fusgo ta yayi. Ya ce, ba canjawa ne ba. Ko kin san Nisa tana kwance a gadon asibiti? Tana cikin siraɗin mutuwa ko rayuwa kan soyayya ta. Wannan kike tunanin ba ta cancanci rayuwa Adil ba? Idan har na ki nisa a rayuwata, Ban yi wa kaina adalci ba. Saurin tura ce Allah ya taimake ta da dafe bango da jajayen idan ta shiga bin sa da kallo. Kowa ya kan kujera ya zauna gami da ɗora kafa ɗaya kan ɗaya. Lokaci ɗaya kuma kyalkyale da dariya gami da tafa hannayensa. Yana aiki mai kyau. My sweetheart, gaskiya kin yi ƙoƙari, wasan nan naki ya burge ni. Saboda ke babbar jahila ce, ko cikin jakuna ke babbar jaka ce makiya. Ta yaya za ki rubuta takardar saki haka? Ki sa na ya kwafa cikin maye ba cikin hankali na ba. Ko kin san kin wahalar da kanki a banza? Don ko a addinance aure na na nan daram. Daren da Anisa, makiya ban tabbatar da san da kike yin ba. Sai kin yi abu ɗaya. Shine za ki tabbatar min da kina sona. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.